Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta gama shiryawa tsaf domin karɓar sakamako daga jihohi daban-daban a faɗin ƙasa Najeriya. A jiya ne 25 ga watan Fabrairun shekara ta 2023 aka gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisu da kuma na 'yan majalisar dokoki, inda jam'iyyu daban-daban suka fito domin fafatawa. Don haka yanzu hukumar zaɓen mai zaman kanta ta shirya tsaf kuma ta shirya wajen karɓar tattara sakamakon zaɓe daga jihohi domin bayyanar da wanda ya lashe takarar shugabancin Najeriya daga jam'iyyu daban-daban. Jam'iyyun da 'yan takarkarin suke takara sun haɗar da jam'iyyar APC mai mulki, wacce a cikinta shugaba Muhammadu Buhari ya ci zaɓe kuma yake gudanar da mulkinsa yanzu, inda ɗan takararta ya zama shine Bola Ahmed Muhammad Tinubu. Sai kuma jam'iyyar PDP, wato People Democratic Party, inda ta tsaida Alhaji Atiku Abubakar Wazirin Adamawa a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa. Sai kuma jam'iyyar New Nigerian People Party, inda ta tsayar da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan jihar Kano kuma tsohon ministan Najeriya, a matsayin ɗan takarar shugabancin ƙasanta, don haka da shi aka fafata. Sai kuma jam'iyyar Labour Party, inda ta tsaida Peter Obi a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa, kuma a yanzu haka ana tattara sakamakon zaɓen ne domin a kawo shi hukumar zaɓe mai zaman kan nata domin ta bayyanar da wanda ya ci zaɓe. Sai dai ana tsaka da haka akwai wajejen da aka yi zaɓe inda hukumar take ganin yiwuwar lallai za ta soke zaɓen su. A cikin inda hukumar take neman ta soke akwai jihar Kogi da kuma wasu jihohi da kuma wasu rumfunan zaɓe inda hukumar take ganin cewa lallai a wannan rumfuna ba a yi sahihin zaɓe ba. Don haka a shirye take daga yanzu zuwa kowane lokaci ta ba da sanarwar cewa lallai ta kansile wannan zaɓe da aka yi a wannan mazaɓu, don haka za ta sa ranar da za a dawo a sake gudanar da wannan zaɓe. Hakan yana biyo bayan inda hukumar take zargin cewa lallai a wa'innan waje an yi aringizon ƙuri'a, sannan kuma an yi zaɓe fiye da abin da na'urar ta tantance. Sai dai kuma hukumar ta ba da sanarwar cewa ba fa za ta lamunci haka daga wajen 'yan siyasa ba. Lallai idan ka faɗi, lallai ka ɗau haƙuri, kai ma lokacin da ka ci zaɓe ai wani ka kayar. Don haka hukumar take gargaɗin shugabannin siyasa kan cewa lallai su kiyaye da tura 'yan dabansu ko kuma 'yan jagaliya su je su musu ɓarna a mazaɓa, a ma'aikata. Don haka tana ba da gargaɗin cewa lallai kowa ya shiga hankalinsa. Hukumar zaɓen na fitar da wannan sanarwa ne gabanin fitar da sakamakon 'yan majalisun tarayya da hukumar ta fara yi a ƙananan hukumomi, inda a arewacin Najeriya jam'iyyu daban-daban suka samu Najeriya kamar suka samu nasara, kamar yadda a kudancin Najeriya jam'iyyu daban-daban suka samu nasara. Musamman in muka koma gida Najeriya, nan ɗin a arewa a jihar Kano, lallai akwai jam'iyyu da suke taka rawar gani, musamman jam'iyyar PDP da kuma jam'iyyar NNPP ta Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, inda a jihar Kano ake ganin jam'iyyar Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ta taka rawar gani, da kuma jihar Jigawa da jihar Bauchi da jihar Gombe da kuma jihar Kaduna da jihar Katsina da sauran wasu jihohi inda ake ganin Sanatar Rabiu Musa Kwankwaso lallai ya taka rawar gani. Don haka Wazirin Adamawa ne wanda shi ma a nan jihohin yana taka rawar gani. Sai dai a inda gizo ke saƙar, al'ummar arewan sun zargi al'ummar arewa sun zargi 'yan uwansu masu kaɗa zaɓe da cewa lallai ba sa kishin 'yan arewa, ba su ga yadda 'yan kudu suke kishin nasu ba ne. Don haka a kudu fa ba a zaɓen ɗan arewa, amma 'yan arewa sun dage suna zaɓen ɗan kudu. Wannan kwaɗayi ne ko kuma rashin sanin kai ne? Wannan dai yana biyo bayan umarnin da hukumar zaɓe ta fitar ne a yanzu na cewa lallai daga yanzu zuwa kowane lokaci za ta fitar da sanarwar jihohin da suka kawo mata sakamakon zaɓe. Don haka za ta sanar da al'umma abin da suka zaɓa, domin ita dama aikinta ne ta tabbatar da cewa lallai abin da al'umma suka zaɓa shine abin da aka kawo gabanta. Don haka hukumar ta shirya tsaf domin gudanar da wannan babban sanarwa na zaɓe, domin can dama an riga an gudanar da zaɓen tun jiya 25 ga watan Fabrairu, inda kuma a nan gaba za a shirya zaɓen gwamnoni. Don haka hukumar take roƙar al'umma cewa lallai yanda ta.
Inda al'umma suka bata haɗin kai suka yi zaɓe cikin ƙoshin lafiya kuma da nasarori. Tana roƙo a zaɓen gwamnoni ma lallai su tabbatar da cewa sun yi zaɓe sahihin zaɓe kuma sun yi zaɓe cikin zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali a jihohinsu, domin zaman lafiyar jihohinsu shine zaman lafiyar ƙasa baki ɗaya.